Barka da zuwa tashar Auta Novel TV. Ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. To masu sauraro, za mu ci gaba da littafin na Dr. Muhsin kashi na huɗu. Yayi saurin miƙewa zaune tare da furta "Siyama", yana kai duban shi wurin. Bai yi mamaki ba dan shi kam inda sabo ya riga ya saba, amma abin da yake tunani, yarinyar nan ba za ta rasa aljanu a tare da ita ba. Ba wanda suke bibiyar shi baya cikakken kwana 2 ba tare da yayi mafarkin ta ba, amma a wannan karon ya ci alwashi zai samu abokin shi Lamir ya sanar mai ko zai samu mafita da wannan zancen. Zuciyan ya nufi toilet, yana jin wani baƙin ciki ya tokare mai maƙoshi, shine bai kammala shiryawa ba sai kusan 2 saura. Sosai yadin ya anshi fatar jikin shi, sai agogon shi da ya ɗaura ƙirar kamfanin Royal. Bai wani saka hula ba kasancewar ɗinkin zamani ne, rigar bata da girma. Wayar shi ya ɗauka ya nufi masallaci cikin takun shi mai birgewa. Wurin da 'yar tazara, hakan yasa ya shiga motar ya kunna karatun Ƙur'ani. Ganin wasu duk sun fito a nan musabaha ya tsaya sai da ya gaishe da uncles ɗin shi, shima sauran ƙannen shi samari suka gaishe shi kafin ya shiga masallaci. A ɓangaren Siyama kuwa, a nan bisa kujerar da Anty Hajara ta barta tayi bacci. Ko da Anty Hajara ta kammala ganin tayi bacci yasa ta ƙyale ta, bata tayar da ita ba sai da aka kira sallah kafin ta fara tashin ta. A hankali ta fara buɗe idon ta jin yadda hannunta ya ƙage daga kwanciyar da tayi. Kasa tashi tayi saboda yadda ta lula duniyar tunanin yawan mafarkin da take yi na wannan ɗan barikin. Ita kam ta gode Allah, ta yabi ma'aiki. Ganin bata da niyyar tashi yasa Anty Hajara wucewa tana ce mata, "Ki zo kiyi sallah sai ki ci abinci." Ita dai kasa furta komai tayi sai lumshe ido da ta ƙara yi tana tuna abin da ta gani a mafarkinta. Cikin sanyi ta furta, "Allah ya saka min mugu kawai," tana murguɗa baki kamar tana gaban wani. Cikin bedroom ɗin ta wuce tana ƙoƙarin gyara ɗan kwalinta. Ya jima a cikin masallacin kafin ya fito, so yake ya bi gidajen su su gaisa kafin da yamma ya fita cikin gari. Sai a lokacin na samu damar ƙarewa estate ɗin kallo. Yanayin tsarin wurin gwanin sha'awa, tun daga wajen gate ɗin farko zaka san an kashe ma wurin maƙudan kuɗaɗe, tun daga shuke-shuken fulawoyi da ɗakin masu gadi. Idan kayi ƴar tafiya kaɗan daga hannun dama masallaci ne a farko kafin islamiyya a kusa da shi. Idan ka wuce su sai wani ƙaton lambu mai ɗauke da shuke-shuken kayan marmari da rumfuna masu kyau na shan iska, ga wasu tsuntsaye masu kyau suna shawagi. Sai wasu rumfuna da aka yi su masu kamar na zana da kujeru wanda aka yi su da daga sun sha zane gwanin birgewa, ga ƙanshin ruwa da ke tashi kasancewar wurin kullum yana samun kulawa. Babban gidan gonar su kuwa ɓarin hagu yake. Ya haɗa jinsin dabbobi iri daban-daban kama daga dawakai, raƙuma, shanu, raguna, kaji, inda ake fitar da zallar madarar nono da ƙwan da kwan gajiya. Haka suma zabbi ga su nan gwanin sha'awa, da hatta tantabaru zaka same su a ciki. Masu kula da su ga su nan suna ta yi masu hidima. Wai wani ƙaton hall da zaka taras idan ka nufi hanyar shiga gate na biyu. Sosai hall ɗin ya tsaru, yana da girma da faɗi, akwai komai na buƙata da ciki kama daga toilet da kujeru. Idan ka shiga gate na biyu, gidaje ne reras a jere cikin tsari, duk da wasu sun fi wasu tsaruwa, amma mafi yawan su iri ɗaya ne. Kowanne gida yana ɗauke da number wanda aƙalla adadin su ya doshi sama da 80, wasu da mutane, wasu ko a rufe suke ba kowa. Layin samarin daban, layin iyayen su ma daban, kasancewar su ahali ɗaya duk bayan lokuta akan aurar da su ga junan su a baka gurin zama. Komai nasu a tsare, kowa da fanni da aka ɗora mai nauyin kula da su. Kasancewar su manyan 'yan boko kuma attajiran 'yan kasuwa ne, sunan da ake kiran su da su a garin Katsina lokuta da dama idan ka kalli ahalin gidan za su fi maka kama da Larabawa, amma asalin su Fulani ne, ba Fulanin daji ne ba, saboda yadda suke da ilimi da wayewa. Tun daga manyan su da yara ana barin su suyi ilimi sosai. A ƙa'idar su idan aka zo meeting, to idan har kana da wacce kake so za a baka damar faɗa, idan ko baka da zaɓi to za su haɗa ka da wacce suke ganin ta dace. Yana shiga part ɗin na kaka ya ji tana faman faɗa, a ran shi ya ce, "O ni kaka bata gajiya da mita."
Zama da tsoho sai a hankali. Can ƙasan maƙoshi yayi sallama yana zama saman kujera. Wash kaka, na gaji, ki bani abinci na ci, yana danna wayar shi. Jin sallamar su Faruk da Jabir yayi saurin bakin ƙofar yana tsare su da kallo. Su ma zama suka yi daidai lokacin matar da take yi ma kaka aiki ta kawo wa Muhsin abinci da lemu. Kaka kuma a ba mu abincin, cewar Jabir. Ai wallahi baku isa ba, dole na gaya ma iyayenku su aurar da ku. Haba gardawa kaman ku kullum ana ciyar da ku, sai an yi magana ku ce ba yanzu ba. Haka tayi ta faɗa kamar ta ari baki, su dai shiru suka yi don sun san halin faɗan kaka. Da sauri sai da ta ba sauƙi, sai da ta gaji don kanta kafin tayi shiru. Can tace, wai ni mai gida, ɗazu me kayi ma yarinyar nan ta tsorata haka? Aje cokalin hannun shi yayi yana duban ta kamar ba zai yi magana ba, kafin a hankali ya ce, ba komai. Daga haka bai ƙara magana ba, ya ci gaba da cin abinci. Ta san halin shi sarai, tunda ya amsa a daƙile ta san ba zai ƙara magana ba. Don haka ita ma ta ƙyale shi, amma ta sha alwashin za ta yi ma tufkar hanci. Faruk kuwa duk yana jin su amma bai tanka ba, saboda shi lamarin Muhsin yana bashi mamaki. Idan yayi wani abu kamar mai cutar aljani. Cikin sanyi ya ce, kaka, wai ina Diye ta tafi? Tun ɗazu ban ga fitowar ta ba. Ai kafin ya rufe bakin shi ya ji Muhsin ya fara ruwan bala'i kamar ya ari baki. Wallahi Faruk baka da hankali, shi yasa yaran nan suka raina ka. Ko tsoron ka basa yi saboda yadda kake sakar musu baki kana jan su. Ni wallahi bana son bayar da kai. Kaka, Faruk, Jabir galala suka yi da baki suna kallon shi, ganin yadda yake ta ruwan masifa kamar an yi mashi laifi. Cikin fushi ya ɗauki wayar shi fuuu ya fice daga gidan. Yana fita Faruk ya dawo da duban shi ga kaka, zai yi magana tayi saurin ɗaga mai hannu. Ajiyar zuciya ya sauke suna ci gaba da cin abinci shi da Jabir da ido ne nashi. Muhsin yana gab da shiga part ɗin Uncle Umar ya ji ƙaran wayar shi, da sauri ya duba don ganin mai kiran. Ummi na shine sunan da yake yawo a saman screen ɗin wayar. Ajiyar zuciya ya sauke tunawa da yayi ya shafa'a yau bai kira ta ba kwata-kwata. Wannan kwailar yarinyar ce ta dagula mai lissafi har kiran ya katse bai samu damar ɗagawa ba. Cikin gidan ya shiga kafin ya fara kiranta. Bayan yayi sallama cikin yaren Larabci na ji ya fara magana, wanda ya saka ni ƙara kallon shi sosai, jin yadda lokaci ɗaya ya canza harshe kamar ba Bahaushe ba. A daidai lokacin Ummi tana kusa da mahaifiyarsu a cikin masarautar Sudan. Cikin sanyi ya ce, Ummi na, sai yaushe zaki dawo? Ina ta kewarki. Ban ji amsar da ta bashi ba, na ji ya ƙara cewa, to Ummi na, ina ta yi, insha Allah komai zai wuce, yana shafa sumar kanshi. Cikin sauri ya ƙara lumshe ido tare da kau da kanshi saboda hoton Siyama da ya gani like jikin bangon ɗakin. Bayan sun yi sallama ya daɗe a haka saboda wani sabon feeling da ya ji yana taso mai. A saman leɓɓan shi ya furta inna lillahi. Jin har yanzu shiru ba alamar motsi a gidan yasa ya fice direct motar shi ya shiga ya fice daga estate ɗin da gudu. Tun a cikin mota ya kira abokin shi Lamir ya sanar da shi gashi nan zuwa gidansu kafin ya katse wayar yana ƙara gudun mota. Yana ƙara gudun motar shi. Tambayar kanshi ya fara yi, to shi me yasa yayi faɗa akan maganar da Faruk yayi? Baya da wata hujja da zai kare kanshi, asali ma shi ke da laifi, amma dole ya hukunta wannan yarinyar ko don ta fita daga rayuwar shi. Da haka ya ƙaraso GRA, kasancewar ya saba zuwa gidan yasa mai gadin ya buɗe mai ya shiga. Part ɗin maman su Lamir ya shiga, bayan sun gaisa ya wuce part ɗin abokin nashi. A falo suka yi masauki suna gaisawa yaushe gamo, don yayi kusan wata ɗaya ba su haɗu ba. Soja marmari daga nesa, ya aiki? Cewar Lamir yana son yin dariya. Ganin yadda abokin nashi yake ta faman ɓata rai ya san wani ya taɓo shi. Aiki ba sauƙi, sai godiyar Allah. Nisawa Lamir yayi yana duban abokin nashi ya ce, wani halin kayi ciwo ne ko baka lura da ramar da ka ƙara yi ba? Yana ajiye mai ruwa da lemu a ɗan ƙaramin teburin da yake gefen shi. Ai wallahi bari ka ji abokina, daman na zo ka taimaka min da shawara akan matsalar nan. Abin yana damuna, ko baccin kirki bana iya yi, tun ina ɗaukar abin wasa yana neman ya kassara min rayuwata. Cikin muryar kasala kamar mai jin bacci, to me wannan yake damun ka haka da har yake hana cikakken sojan mu bacci? Yana gimtse dariyar da take son kubce mai, idan har ka san dariya zaka yi min to ba zan faɗa ba, dan na fahimci kai ɗan iska ne fa.
Bayan ya aje gorar ruwan da ke hannun shi ya ƙara cewa, Matsalar waccan kwailar yarinyar ce, bana cikakken kwana 2 ba tare da ta zo min a mafarki ba. Yanzu ka san mai haka take? Gaskiya ina tunanin ba ta rasa aljanu a jikinta masu bibiyar mutane. Damuwa ta ma hukuncin da na yi mata yau, ni kuma na jawo wa kaina tashin hankali sosai. Lamir ya saka dariya har da faɗowa saman kafet saboda dariyar mugunta. Aiko dandanan Muhsin yayi kicin kicin da fuska, daman ya san dariya zai yi mai, sai ya ji daman bai faɗa ba dan Lamir ƙarshen taƙadiri ne, duk da suna abokai amma akwai bambancin halayya a tsakanin su. Lamir akwai neman faɗa wanda tun ƴan gidan su basu sani ba har suka lura da hakan. A ƙarshe an yi an yi da shi ya fitar da mata, ya ce ba yanzu ba. Shi ko Muhsin ba ruwan shi da harkar mata kuma baya shan komai, shi yasa a duk lokacin da kwailar yarinyar can ta kira shi da ɗan bariki yake jin kamar ya kashe kanshi don takaici. Sakale yayi yana kallon Lamir da yake faman gaggaɓa dariya. Sai da ya gaji don kanshi kafin ya tsagaita yana daidaita kanshi. "Sorry my friend, maganar taka ce dole sai mutum yayi dariya. Ai kawai hanya mafi sauƙi ka hukunta ta. To wai ma kai waye ya gaya maka Barna gabas take? Hanya mafi sauƙi kawai ka ce ma su uncle ita kake so a aura maka." Da sauri Muhsin ya zabura yana durowa daga saman kujerar. Cikin takaici ya dubi Lamir yana cewa, "Amma wallahi kai dai ba wanda ya raina ni kamar ka. Ka cuce ni fa, kamar ni kace wai na auri waccan kwailar yarinyar, dududu fa last month ta ƙarasa secondary. Kai a'a, no, ba za ta iya ɗauka ta ba. To wallahi wadda ta ɗara ta ma ta yi man kaɗan, ballantana ita." Sosai maganar Muhsin ta bawa Lamir mamaki. "Ha ha ha, ai dole kake faɗar haka, na san laifin ku na sojoji, dole matar da ka aura sai ta yi haƙuri da jarabar ka, dan na san ba za ka ɗaga mata ƙafa ba, duk wanda ya ganka ya ga tsohon jarababbe," cewar Lamir yana ci gaba da dariyar shi. "Oho dai, koma meye ai dai ni bana danne yaran mutane duk jarabata ina daurewa, ba kaman kai ba da ko akuya ka gani sai kamanninka sun canza." Yana ƙoƙarin miƙewa ganin lokacin sallar la'asar yayi. To in dai zaka ci gaba da haka jikinka da yarinyar nan, to ina tabbatar maka da wata rana sai ka afka mata, sai dai a wayi gari ka ƙwamishe masu yarinya. Wannan jarabar taka ai duk radda ka riƙe wata to sai an ƙwace ta, ba wuya ka kashe ta. Shi dai Muhsin toilet yayi saurin shigewa yana jin irin wulaƙancin da yake yi mai, shi yasa shima ya sha alwashin ba zai iya auren ƙaramar yarinya ba, gwamma cikakkiyar budurwa wadda zata iya jure ma buƙatar shi. Bayan sun yi sallah haka suka wuni a gidan, sai da yayi sallar isha'i kafin Lamir ya rako shi jikin motar shi zai wuce gida. A nan ma tsiya yayi ta yi mai kafin suka rabu. Siyamu ce wuraren ƙarfe 8:30 na dare cikin zumbilar hijab tana ta faman sauri tana mita, ita kaɗai sai jakar islamiyyar ta a hannu. Da ƙyar ta yarda za ta islamiyyar tunda ta ga kowa ya tafi ta ƙiya, sai Anty Hajara ce ta lallaɓa ta kafin ta yadda ta taho. Yanzu duk cikin tsoro take, shi yasa take ta faman waige-waige. Tun daga gate ɗin farko ya hango ta tana ta faman sauri, a hankali ya gangara gefen titi saboda suna da ƴar tazara bata hango shi. Fita yayi ya zagaya ta cikin wasu shukoki, ya zagayo ta bayan ta, bata ankare ba kawai ta ji cak an yi sama da ita. Kafin tayi ƙara ta ji ruf an rufe mata bakinta da wani abu. Haka tayi ta mutsu mutsu amma ta kasa ƙwacewa. Shi ko direct bayan motar shi ya aje ta, ya saka lock a motar, sai a sannan ta kalli fuskar shi. Jin yadda ya cukwikwiye ta a jikin shi, amma saboda babu haske a cikin motar bata ganin ko waye ballantana ta gane shi. Cikon taron tsoro da fargaba tace, "Please, dan ko waye kayi haƙuri, kada ka sace ni." Wasu hawaye taji sun zubo mata masu ɗaci da zafi. Muryar shi taji a kunnenta yana raɗa mata, "Ke ki natsu nace, karatu ne zan biya miki, idan kin riƙe da wuri na ƙyale ki ki tafi, idan ko kin kasa to zan cinye ki." Kafin ya ƙarasa ta ƙwalla ƙara jin muryar shi, amma sai me? To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen littafin mu na Dr. Muhsin kashi na huɗu. Ku kasance da mu a cikin kashi na biyar. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku Da zarar mun ɗora sabon shiri. Kar ku manta da liking ɗin.